Allah. Wato shari'a ta Allah ce. Kaga da fa a lokacin da aka yi Uhud ba su ne suka zo da shi da Khalid dan Walid, suka zo suka darwa musulmai. Amma daga baya bayan musulunci ya lulluɓe shi, hasken musulunci ya mamaye shi, ga abin da yake cewa ba zan iya kallon annabin cika ido ina kallon sa ba saboda girmamawa gare shi da kuma girma. Kuma manzo Allah sallama wato ya ji da shi ƙwarai da gaske, domin shine mai cewa dama kowa duk masahaban manzo Allah kowa gani ke yi yafi kowa daraja a gurin annabi, saboda yadda manzo Allah ke ba kowa fuska, isa fuska, saki fuska gare shi, ai al'amura gare shi. Shine wata rana zo ga manzo Allah ya ce ya rasulullahi, shi ganin sa ba wanda ya fi so, ina ganin sayyidina Abubakar ma da Umar gaba gaba yake da su. To ai akwai yaƙin da aka je aka tura, ya zama to shine jagora a ciki, kuma a wannan yaƙin akwai sayyidina Abubakar da Umar a ciki. Akwai yaƙin da aka tura, manzo Allah ya tura shi je, daga baya aka tura sayyidina Abubakar da Umar, amma dai jagoran yaƙin su shine dai Amr dan As, Allah ya kare da gare shi. Wannan gabo za ta salasi wanda a cikin sa yayi wannan alola din, a ya ce mama ina cikin halin janaba. To shi Amr dan As, Allah ya kare da gare shi, shine wanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yake wata rana kawai ya dan kishin gida sallallahu alaihi wasallama, yana farkawa sai aka ce rahimallahu amra, Allah ya ji kan Amru. Sahabbai suna gurin sai suka mamaki, wannan wani amru ne. Annabi na farka yi maganarsa, ya sake kishin gida can sai ya sake farkawa sai ce rahimallahu amra. To a nan kuma ina ƙara yi, sahabbai suka kasa haƙuri, suka ce ya rasulullahi, wa man amrun ya rasulullahi, wani amru ne wannan? Yace shine Amru dan Asi. Eh, ya ce, suka ce malahu, me ke gare shi? Yace ai mutum ne wanda wato idan aka kira cewa a kawo sadaka za a tafi yaƙi, ko a kawo wato hadiyya da za a tafi yaƙi, ya ce za ga ya zo da dukiya mai yawa. Ci saboda haka babu shakka ni'mal malu salihu lirrajul salih, madalla dukiya ta gari da mutum wanda yake na gari. Saboda haka wato Amr dan As mai girma ne. Shi yasa lokacin da ya zo gaban manzo ya ce ya rasulullahi, wane ne man ahabbul khalqi ilaika, wa ka so ne duk duniya baki ɗaya? Sai manzo ya ce shi ya ɗauka zai ce kai ne. Sai manzo ya ce Abubakar. A cikin wata ruwaya sai ya ce Aisha. Sai ce to a maza fa? Sai ce babanta. Sai ce to bayansa fa? Sai ce Umaru. Shi ba yanzu a zo kansa ba. Sai ce fa'adda rijalan, sai na ji annabi na irga mazaje. Yace to sai ne shiru saboda ka kai ne can nesa. Eh, to Allah ya ba mu albarkacin Amrun Asi, Allah ya kare da gare shi.
وروى الترمذي عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج على أصحابه من المهاجرين والأنصار وهم جلوس فيهم أبو بكر وعمر، ولا يرفع أحد منهم إليه بصره
Tirmidhi ya rawaito daga Anas dan Maliku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fitowa cikin sahabbansa daga cikin muhajiruna da wanda suke mutanen Madina suna zaune, a cikinsa akwai sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Ilayhi basar, ba wanda yake iya kallon manzon Allah a cikin sahabbai sai sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru.
إلا أبو بكر وعمر، فإنهما كانا ينظران إليه
Eh, domin da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun kasance suna kallon manzon Allah, annabi yana duba zuwa gare su, suna yin murmushi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana murmushi gare su.
وينظر إليهما ويتبسمان إليه ويتبسم لهما.
Allah ya cika malam dan tsoho Madabo, ya ce sun ji daɗi.
وروى أيفا.
Eh, yana kallon su suna kallon sa, yana murmushi suna masa murmushi. Kuma dama ya faɗa ya ce wato ga sayyidina Abubakar a dama, ga Sayyidina Umar a ɗaya ɓangaren, sai ce haka za nubu asu yawmal qiyama, haka za ta shi ranar kiyama.
نعم نعم.